Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan gidan TV, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano TV. Wato kuma inda muka yi muku alƙawari, wato jiya muka ce idan Allah ya so ya yarda zuwa ƙarfe 11 za mu buɗe waya, wanda in Allah ya so ya yarda Allah ya kama ranar Juma'a kuma lokaci ya yi, wanda a yanzu mun zo mun zauna wannan program, wanda duk Allah Ubangiji ya sa ya kirawo a wannan lokaci, in Allah ya so yarda kuma muna tare da shi da shawarwari da zai bamu akan harkar wasan damben gargajiya a Najeriya. Saboda haka kar ku manta, wannan gidan TV a shirye yake da ya dinga kawo muku a abubuwa daban-daban a ciki. Kafin mu zo da ko mu ce kafin mu ce wani abu a wannan lokaci, yanzu bari mu dan fara sa muku waƙa kaɗan ta Baba Ɗan Moyi a cikin wannan gida don mu ɗan buɗe kafin a fara kirawo waya, tunda yanzu mun ga 11 ma yanzu ta yi da minti 3. Bari mu ɗan shakata da waƙar Baba Ɗan Moyi.
Yaro ya san Ebola. Dutse ba ka ɗaukuwa kungurmi.
To ga waya nan. To da alama ga waya nan ta fara shigowa. Insha Allah rabi da za mu dan shakata da waƙar Baba Ɗan Moyi ta Abdulrazak Ebola. To ga waya nan ta fara shigowa yanzu haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan gashi ina ji network ɗin ya ɗan zo da matsala. Ga wani bawan Allah ya fara kira amma network ɗin ya ɗan zo da matsala saboda bai mu ji shi yanda ya kamata ba. Yawwa. To wannan gidan TV dai a shirye yake insha Allah rabi da ya dinga kawo muku a abubuwa. Yanzu bari mu ci gaba da jin waƙar Baba Ɗan Moyi ta Abdulrazak Ebola, wanda za mu shakata da ita kafin wani ya shigo.
A dutse ba ka ɗaukuwa kungurmi sai an sai ya ganwo. Yaro ya sai Ebola. Yaro ya sai Ebola.
To, kuna dai sauraron waƙar Baba Ɗan Moyi kamar yadda kuka sani a wannan lokaci. Baba Ɗan Moyi kenan wanda gabatar da
Amin, amin. To. Yara na da na duba yana yara e kwaɗo shi ƙarami maci ji sai ya gade. Kuma Allah da iko. Yara Allah da iko bature da mota mu ko muka waƙa. Yaro ya sai Ebola. Yara.
To waƙa Baba Ɗan Moyi dai kenan kuka ɗan ji wacce muka saurara, wanda a wannan lokaci a cikin wannan gidan TV kamar yadda muka ce dama 11:30, to mun ma zauna da wuri don yanzu 11:06, wanda sakamakon Juma'a ce in Allah ya soya da duk inda 12 ta yi kuma za mu tashi daga wannan program. Dama awa ɗaya muka ɗauka muka ce in Allah yadda za mu saurara. Saboda haka muna nan dai muna sauraron masu shigowa wato cikin wannan program wanda muka ba su dama in Allah ya so yadda. Saboda haka kuna dai tare da Wannan gidan TV na Musbahu Kano kamar yadda kuke kallo a kodayaushe. Kuma in Allah ya so yarda, inda kuna biye da mu za mu dinga dan kawo muku waƙoƙi wayanda za ku dinga dan shaƙatawa da su a cikin wannan gida kamar yadda kuka sani. Tunda wannan waƙoƙi na damba muna da su kala daban-daban a cikin wannan gida, kuma in Allah da ɓangaren kudu, ɓangaren arewa, in Allah ya so da duka muna da su, da ɓangaren gurmaɗa wanda za a dinga ɗan shakata da su kafin bayan Allah wanda muka yi wa alƙawari cewa su shigo cikin wannan fage in Allah yadda. Bari mu ji wata waƙa kuma ita ma. To wannan ma dai Babu Ɗan Moyi ne gashi nan kamar yadda kuke sani. To waƙar Femi kenan. Femi dai wanda kuka sani lafari. To ga waƙar sanan shi ma ɗan gurma ɗaya. Shagon Ali Zuma.
Yara na wanga lokaci dan moyi, shin wasa ne kalangai, lawali kanya, shi ya ce mu yi ganga, kuma shi ya ce.
To ga rafsan nan shi ma wanda yanzu haka mun taɓo wato ɓangaren gidan ɗan gulbi kenan.
Goga bai ga gida ba tunau Kano ma ya faɗi. Ina wuli na bubu, wuli bai shari da ba. Saba ne da ba bai fada kan kafiri. Wani ya sha baka guba bai da lafiya.
Garban waƙar Garba taka lafiya kenan.
Guguwa ta. Yaƙi ya wuce da ɗan cara. Ɗan Umarin Kano ya faɗi. Usaini ɗan kwalle ya sha kashi ya kwanta. Digiri bai ga gida ba. Saboda ya ga Alhaji Lawal Kaya. Alhaji Lawal na gode ma ban rera ba da halin girma da ci. Na gode ma Alhaji Lawal Kaya ban rera ba da halin girma. Kayan maranda lahani. Hannu fata. Ta.
To ga waƙar ɗan digiri nan.
Sama lawar hannu kai na budu na Alhaji Lawal Kanya. Dan canan Marno.
Kwado aka taki a yi shiru. Dodo raba gagara ba za ki kai na abu guga. Kama ila balanda ga yama duna na dan cana. Jiwa ɗaya ɗaya ɗaya. Goga guda guda shi kai yaƙin hannu. Mun ta yi hunto yaƙi. Bawa ya kashe al'ummar dambe. Sani na gidan ɗan kan da ya kai kwance. Shagon Amadi na Zainabu Abu ya faɗi. Sani yaron maman Baleri ya kai kwance. Rike mata waje da shagon Amadi na Zainabu Abu. Hashimun Gusau ya faɗi, Lawalin Gusau ya faɗi. Kadiba Lawalin Kagara Baleri ya kai kwance.
To ga Sarki Usaini ɗan mai kotsonan shi ma.
Maza da mata yan Kanya tun ina ƙarami ni sun bani. Gwamnan giwa na Kanya. Da Salisu Kanya yake kai ni. Salisu Kanya yake kai ni. Gwamnan giwa na Kanya. Mafarki na.
To, masu kallon mu dai, kuna dai tare da mu a cikin wannan gidan TV kamar yadda muka muku alƙawari cewa idan Allah ya so ya yarda zuwa ƙarfe 11:30 in Allah ya yarda za mu buɗe waya. To yanzu gashi mun shigo dai 11:30 tana dab da towa, wanda in Allah da za mu buɗe waya wanda mutane za su kirawo, kowanne mu ji shawarwarinsa da kuma gudunmawa da zai ba da a cikin wannan gidan TV. Saboda haka muna dai tare da ku a cikin wannan gidan TV. Kuma to na ga alamun ga wata waya nan ta shigo wanda ba mu sani ba ko daga cikin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, Musbahu Kano.
Muna tare da waye da farko, muna tare da waye?
Kana magana da Malam Abdulkarim Zakari daga Kebbi State, Danko Wasagu Local Government.
Malam Adamu Zakari, muna tare da kai kai tsaye a cikin
Abdulkarim.
Ok, Malam Abdulkarimu, muna tare da kai kai tsaye a cikin wannan gidan TV mai albarka. Kamar yadda muka muku alkawari cewa yau idan Allah ya so ya yarda za mu ba wa wato supporter dama su fito, kowanne shi ma ya dan faɗi wato shawarwari nasa akan wasan gargajiya.
Eh, gaskiya ne.
To Malam Abdulkarimu, muna tare da kai, mun baka minti 2. Wace shawara ce kake da ita akan harkar wasan gargajiya a faɗin Najeriya, kamar abin da yake faruwa a yanzu haka a kan ɓangaren harkar wasa tsakanin masu gidajen dambe da supporters na ƙasa gabaki ɗaya da ku kanku supporter gabaki ɗaya, wace shawara za ka bayar?
Wato shawarar da zan bayar shine kamar shekaran jiya da na ga kun ɗan samu wata 'yan matsala wanda aka ce za a ɗaga taron nan wanda aka ce za a yi ma wanga ajo.
Na'am.
To kaga ya kamata ku yi ƙoƙari ku haɗa kan ku ku zama wuri guda, kuma Allah ya taimaka mana. Mu dai ba mu son mu ji a ce kuna wace wacen nan, bai da daɗi.
Kamar suwa kenan?
Yawwa, ta ce da za a yi ma kun ga ajo gobe in Allah ya yarda ba.
Na'am.
Yawwa, to kaga ɗan dalilin za a yi masa ajo, ai wani ne aka taho an ka aza shi, to wannan rikicin ban son ana yi.
Eh, haka ne.
Ku masu gidajen dambe ku haɗa kan ku yi guda.
Na'am.
Eh, ka ji shawara ta kurun, kuma wallahi Musbahu Kano, ina ƙara baka shawara don Allah wurin commentary ɗin nan naka. Ka riƙa buɗe baki kana ba mu shawara, kana kan shawara, kana cewa wanda ku riƙe shi ha kai dangal dangal kai kai, wallahi kana burge ni wurin nan.
Na'am. To na gode Malam Abdulkarimu, mun gode da wannan shawara taka. Wato wannan shawara taka shawara ce mai kyau wacce ka bayar, ka ce ya kamata tsakanin ƙungiyoyin dambe da supporter a tsaya a haɗa kai ga baki ɗaya, a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. To Na'am.
Kuma daga ƙarshe Daga ƙarshe akwai wani sakatare na ƙaramar hukumar Fakai Local Government wanda ake ce ma Tusura MJK, ya ce a cikin da gaisuwa zai zuwa gare ka wata rana, ranar da duk za a yi naɗi dai insha Allah zai zo mu gayyace ka.
Na'am. To godiya nake, Allah saka da alkhairi da wannan shawara da kuke bayarwa. Malam Abdulkarimu, mune maka fatan alkhairi, kuma sanninka da ƙoƙari kai ma da muka baka dama har ka shigo cikin wannan gidan TV a yau, duk duniya tana jin ka, ka ba da wannan shawarwari. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Yawwa. To a masu kallon mu, kuna ji wani bawan Allah shi ma Malam Abdulkarimu wanda ya fito ya ba da shawara kamar yadda kuke kallo akan shawarar da ya bayar ta cewa shi shawararsa guda ɗaya ce, wanda yana so da Allah tsakanin ƙungiyoyin dambe gabaki ɗaya da kuma supporter gabaki ɗaya na ƙasa a tsaya a haɗa kai a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shawara taka mai kyau ce kuma muhimmiya, kuma insha Allah rabbi a duk suna ji su ƙungiyoyin damben da su supporters ɗin duka na ƙasa gabaki ɗaya. Insha Allah rabbi mune maka fatan alkhairi. Dama abu ne wanda yake mai kyau kamar yadda kuka sani. To ga wata waya nan shi ma ya shigo. Assalamu alaikum. To wannan ta katse ita ma. Wannan ta katse ita ma, kuma insha Allah rabbi muna ƙara. To ga ta nan ta ƙara yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mutumin Kano.
To muna tare da waye kai tsaye?
Kuna tare da Musa na Garba maganin babban sa sabon garin.
A Musa na Garba maganin babban sa, ka shigo yau a daidai, ka shigo wato cikin wannan shiri wanda ake gabatarwa a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano TV, kuma alhamdulillah. To Musa na Garba, a duk da yawa mutane wasu suna jin sunanka a duniya, ana yawan faɗa. Musa na Garba, wace shawara ce kake da ita akan harkar wasan gargajiya, kamar inda topic ɗin namu yake akan cewa tsakanin supporters da ƙungiyoyin dambe na ƙasa gaba ki ɗaya, wace shawara kake da ita akai wacce kake ganin za a tsaya a ci da wasan gaba?
To Musubahu Kano, ina da shawara guda ɗaya ta farko.
Na'am.
Damben da aka azama Alasan.
Na'am.
Mutum takwas ɗin nan. Ni na ba da shawara Alasan ce na ce wannan da sai mun zauna mun yi shawara da shi.
Na'am.
Sai an shawara ta kada shi kuskure shi wannan dambe, sai mun zauna mu sufotan arewa mun shawara kamin zai yi damben.
A'a, Musa na Garba, ka tafi wani ɓangare. A kan shirin da ake ana tambaya wace shawara ce zaka bayar akan wasan gargajiya, kamar abin da yake faruwa tsakanin supporters na dambe da kuma ƙungiyoyin dambe, wace shawara zaka bayar a kai yadda za a gyara abin ya tafi lafiya lau, a tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya?
To ni abin da nake shawara da shi, duk abin da za a yi, ka anun na kudu, ka anun na arewa, ka anun na Jamus. A tsakani da Allah duk ƙungiyoyin su tsaya tsakani da Allah, duk wanda ya kamata abin da za a wa mutum a yi mai.
To Musa na Garba, godiya muke.
A daina nuna bambanci.
To Musa na Garba maganin babban sa, godiya muke da wannan shawara taka kai ma da ka bayar a duniya, ana tare da kai ana jin ka. To ga wata wayar nan ita ma ta shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, malamin Zawu.
Yawwa, muna tare da waye kai tsaye?
Kana tare da Abubakar Awwal Dan Misau daga nan garin Jos.
To Malam Abubakar Dan Misau garin Jos, muna tare da kai a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Musbahu Kano TV, kamar yadda muka yi alkawari cewa a yau in Allah ya da za mu ba da dama a kirawo waya akan topic ɗin da muke, wanda zaka da shawara zaka bayar akan harkar wasan damben gargajiya Na Najeriya wanda ake gabatar da shi, wato dambe, a kan abubuwan da yake dan faruwa tsakanin gidajen da masu gidajen dambe da supporters. Me shawararka akan inda za a haɗa wannan wasa a tafi tsintsiya ki ɗaya maɗaurin ki ɗaya?
Gaskiya ni shawarar da zan bayar a nan shine, shi dan kallo dan kallo ne.
Na'am. Na'am.
Kuma shi supporter supporters ne.
Na'am.
Shi kuma mai gidan dambe mai gidan dambe ne.
Na'am.
Ya kamata masu gidajen damben nan su haɗa kansu da kansu. Ƙara hankalinsu a gu ɗaya, su tsaya su zama tsintsiya ɗin ɗaurin ki ɗaya. Shi kuma supporters bai kamata a ce supporters wai shi ne zai dinga yanke ma ɗan damben hukunci ba, sannan shi ne zai dinga zuga ɗan damben bar gidan damben wane tafi gidan damben wane, tashi a gari kaza tafi gari kaza. Abubuwan da supporters suke yi yana wuce gona da iri. Suna shiga hurumin masu gidan dambe, suna barin abin da ya kamata su yi.
Ba ka ganin kana ji na?
Idan kai supporters ne na gari, In kai supporters ne, in supporters ne kai na gari, bai kamata a ce kana shiga hurumin abin da kuma ya wuce gona da iri ba, tsakanin da Allah ke.
Ba ka ganin kamar yaran yaran su ne, idan sun shiga ba laifi suka yi ba?
Eh, yaran su ne sun shiga ba tsakanin su da su shawara ce ta gari kawai, ba zuga ba. Dan saboda ka gani abin da na fuskanta da shi a cikin gidajen damben nan, ba wanda ya kai Malam Bashar Ɗanliti horon yara, ko ba wanda ya kai shi ya hori mutum, mutum ya zama mutum, sai a fara mai bakin ciki a kai. Malam Bashar Ɗanliti jami'a ce ta damba a nan Kano, ko ba gaskiya ba ne?
Na'am.
Ƙoƙarin da yake yi, ya yi ƙoƙari fiye da duk wanda kowa ke tsammani, amma ba wanda aka saka shi a gaba a yanzu kamar Bashar Ɗanliti. Dan musamman da na ji su kashi an kari suna maganan cewa damban sarauta a mai da ita Sokoto, shekara 10 ana damban sarauta a Kano, me ya kawo a mai da damban sarauta a Sokoto? Kuma a nan Kano a nan ta cancanta a yi ta, a nan ya kamata kuma a yi. Amma abin da yake so in ba mu Bashar Ɗanliti shawara a nan shine ya tsaya da kafar shi, sannan kuma ya daina ba su dama suna mai abin da suka ga dama. Sannan ya san ga ɗan wasan shi ma.
Ba ka gani Kana ji na?
Eh.
Ba ka ganin cewa kamar ci gaba ne in an ce yau in an yi damban a nan a koma wani gurin a yi, a koma wani gurin a yi, kana ganin ba ci gaba ba ne haka?
Iya ni a gani na ba ci gaba ba ne, ci gaban a yi ta inda aka fara yi shine kawai. Dan inda sun ga an fara yin da ta watsi ba ta ci gaba ba, da ba za su ta ta wani gari ba.
To yanzu
Dan saboda sun ga ana yin ta ta karɓa a nan Kano, shi yasa suke ta zuwa ɗauke ta a Kano.
Me shawarar ka ta ƙarshe?
Shawara ta ta gaske shine gaskiya kansu na san ba wanda baya sauraron wannan program din, su daina shiga hurumin abin da ba za su ba ne, su bar ma 'yan gidan dambe da masu dambe da 'yan damben su dinga haɗa kansu su gudu tare su gidan tare. Tun da damben yanzu da ake yi damben ne da ci gaba, kuma ci gaban nan an fara samo shi ne a kan faɗa ma kanmu gaskiya. A Kano ne ɗan dambe zai fara yin dambe ya samu abin da yake so, kafin har wasu su gani su ma suka fara ɗorawa. To gaskiya maganar gaskiya shawara ta abin kun shi ne a daina shiga abin da ba a hurumin mutum ba.
To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ga wata wayan nan ita ma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Misbahu Kano.
Muna tare da kai kai tsaye, muna tare da waye?
Sunana Usama Sanusi su Gurumada, garin su Mai Takwasara.
Malam Usama dan Gurumada ne kai, kana wato wace jiha kace?
Jihar Kebbi, su local government, garin Gurumada.
To wace shawara ce taka akan wannan topic din da muke tare da shi wanda ake tattaunawa akan tsakanin ƙungiyoyin dambe da kuma masu wato gidajen da ƙungiyoyin supporter da masu gidajen dambe? Me shawarar ka inda za a haɗa a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
To shawara ta ita ai shi ai ya zama maganar su ko ina ta zama guda, kada a sa ra'ayi, ya zama shugabanni su zama da su da yan dambe da kowa ya zama magana su ta zama guda, kowai a yi mai. To wannan zai kawo maslaha kuma zai kawo ci gaba ga harkar dambe, saboda duk lalura ta duniya wadda babu haɗin kai gare ta, lalurar nan ko wace ita ba zuwa ba a samu ci gaba gare ta.
Na'am.
Amma da za su zauna su haɗa kansu su yi ƙungiya, su samu nauyi a rubuta kowa kun za a yi mai hukunci kaza, a tara yan dambe kowa ya san ni doka kaza. To ina ganin in kai haka insha Allah za su fi.
Ok, to shi ne shawarar ka shine shawarar ka a tsaya a haɗa kai a tafi ga baki ɗaya ko?
Kuma za a samu ci gaba ga lalurar da A ba a haɗa kai a tafi gabaki ɗaya, ya zama ƙungiya sunanta ƙungiya kwai za a yi mai, babu ɓangaren ci. Zan shugabannin Jamus na iyawa dan Gurma ɗan hukunci, na kudu na iyawa dan Jamus hukunci, an ga cewa shugaba na To kowa na mai ladabi, ko ya so ko kai ya so. Idan ba a samun rashin ladabi ga kowane ɗan wasa.
To wace shawara ce taka ta ƙarshe wacce za ka bayar tsakanin su ƙungiyoyi, tsakanin masu gidajen dambe da su ƙungiyoyin supota, wace shawara ce taka akan su kuma?
Shawara ta ni da zan basuwa ita a game ga lalurar dambe. Kowa ya san abin da dambe, ka taka in taka, in buge ka buge ni. Mu in so samu na mu gura maɗa. A daidai mana kokowa da shi cikin dambe a aje kafa, duk ɗan damben da kai ya saya kai ɗan dambe ya tsaya tsaye da kafa a yi dambe wanda a suna ne dambe, ba kokowa ba. Kokowa aikin yan Nijar ta. Su kuma shuri ba aikin ma yan Najeriya na ba. To Allah ko su zauna, muna son in sun samu a sa dokar ba a shuri ba a kokowa, a tsaye da kafa ka na shirin da shi ka shi an namiji kuma shi mun ga sani da gurma da.
To mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan shawarwari kai ma da ka bayar, wanda in Allah da duka suna ji kuma muna tare da ku ga baki ɗaya, wanda duniya tana sauraron mu yanzu haka. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu dai kuna biye da mu a cikin wannan gidan TV, kun ji kamar yadda muke daga wayoyi daban-daban na mutane wanda suke shigowa cikin wannan program da shawarwarinsu wanda suke bayarwa. Kuma alhamdulillahi abu yana yin kyau kamar yadda kuka sani, tunda duk wanda zai fito ya ba da shawara, kowa a duniya ba wanda baya kin zaman lafiya. To zaman lafiya ya fi komai daɗi, wanda duka idan aka ce an haɗe an zauna lafiya, wato alheri ma sai ya fi zuwa duk inda yake, inda ake wannan abubuwa. Saboda haka alhamdulillah mutane daban-daban gashi nan suna bugo waya daga jihohi daban-daban wanda suke ba da shawarwari akan wannan wasan dambe na gargajiya. Kuma in Allah da kadda ku manta, kuna dai tare da mu lokaci-lokaci ya waraka in Allah da, saboda abin da ya sa muke ƙoƙari mu faɗaɗa wannan abu, mu muna ganin mutanenmu wanda suke kallon program ɗin da wasanninmu ba iya 'yan guri ɗaya ba ne ba. Akwai wanda suke America, akwai wanda suke Germany, akwai wanda suke Niger, akwai wanda suke Libya, kai ga sunan dai mabiyanmu da yawa mun san suna kowane guri. To da yawa wasu suna ta ƙorafe-ƙorafen cewa suna so su ringa ba da shawarwari, ba san hanyar da za su ba da shawarwari ba. Kuma ni kuma na gani ya dace in fitar da lokaci a cikin wannan gidan TV in dinga ba wa mabiya na dama waje su ma za su dinga shigowa ana damawa da su, tunda su ma suna ra'ayin wannan wasa. Shi yasa muka ce to mu ba su dama, ko a wata ne mu dinga ba da dama sau biyu wanda su ma za su shigo ana jin shawarwarinsa a duniya, tunda su ma suna ra'ayin wannan wasa kuma suna kallon sa. Saboda haka yanzu kun ji mu da wasu kuma wasu da yawa da yake shirin ya dan karkata da an ce 11:30, saboda ina tunanin har yanzu 11:30 ma bata yi ba, wanda dai yanzu saura kaɗan 11:30 ta ƙarasa. To amma kuma duk da haka wasu sun samu sun shigo insha Allah rabi. Dama muna cewa ƙarfe 12 daidai za mu tashi daga wannan program da muke yi, kuma awa ɗaya ne muka ɗaukan masa cir, tunda mun fara shi 11 cif, kuma da muna cewa da al'umma 11:30 za mu fara. To ku yi haƙuri da wannan saurin shigowa da muka yi, saboda mun ga juma'a ce, shi yasa muka ce to mun ɗauki awa ɗaya. Idan muka ce za mu ɗauki 11:30, to muka ce kuma za mu fara, kaga sai 12:30 ana ƙoƙarin tafiya masallaci duk inda ake. Amma Allah da dai kuna dai tare da mu yadda muke kawo muku wannan wasanni a cikin wannan gida, a cikin a faɗin duniya. Saboda haka kuna dai tare da mu, kuma in Allah ya so yarda mu ma muna tare da ku. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu. Wannan gidan TV ya shirya da kawo muku abubuwa daban-daban wanda za ku dinga jin daɗi na ɓangaren wasan gargajiya. Yauwa, kamar inda ɗazu kuka ji cewa mun ɗan kamo muku waƙa kun ɗan shaƙata da ita ta 'yan dambe, to yanzu ma kuma in Allah da muna tunanin cewa za mu ɗan kamo muku wata waƙa kafin wani saƙon kiran ya shigo, wacce za ku iya saurara ita ma ku ji wannan waƙa. Saboda inda kuna tare da mu, inda kuna tare mu a cikin wannan gida, in Allah ya soya da lokaci lokaci za mu dinga ƙoƙari muna kawo muku wannan shiri, za mu dinga ɗan ɗaukan muku lokuta, muna ba ku dama kuna kirawo waya a koda yaushe. Saboda haka in Allah ya so yarda sai za mu dinga kawo muku waƙoƙi na a ciki kafin wasu su shigo cikin wannan fage. In Allah so yarda yanzu ma ku ɗan shakata da wannan waƙa ta Baba Ɗan Moyi Shi da Abdulrazak Ebola.
Ya shiga ɗan wura uba, ya shiga kan.
To da alama ga wata waya nan, bari mu saurari wannan waya ita ma mu ji. Ga wani bawan Allah nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka da rana.
Barka dai, ina gajiya? Muna tare da kai kai tsaye, muna tare da waye?
To, kuna tare da Ahmad Haruna, makin rawar turare, Dutsen Ma Local Government, Katsina State.
To Malam Ahmed Haruna, muna tare da kai a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube.
Masha Allah, kun ne da kusa da rediyo ban da kurke da babban waya.
Eh, baka da matsala, muna da tare da kai. Kamar ina ji kaji sanarwar mu wanda muka ce za mu muna neman shawarwarin ku masu kallo a faɗin duniya. Alo? To.
Ina da ƙungiyoyin damben gargajiya na Najeriya.
To kana ji na, kana tare da mu? To wace shawara ce kai zaka bayar game da wani abu da yake faruwa a tsakanin ƙungiyoyin dambe, a tsakanin ƙungiyoyin masu gidajen dambe da kuma ƙungiyoyin sufota na ƙasa? Wace shawara ce taka zaka bayar a kai?
To na farko zan fara daga kan su matasa masu buga damben.
Na'am.
Da su sa kishi sai gaba tsakaninsu.
Na'am.
Saboda shi ita sana'a dambe sana'a ce ta gargajiya mai ɗaga darajar Hausa da kuma yankin Hausa.
Na'am.
Da al'adun Hausa.
Na'am.
Saboda abu ne wanda zaka dogara da kanshi kuma ka taimaki musulunci a ciki. Saboda menene taimakon musulunci a ciki? Kai kanka dai ka taimaka ma kanka maula da bara na farko kenan. Zaka kuma iya taimaka ma 'ya'yanka, iyayenka da sauran duk wani da yake jibi da kai. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa, to saboda haka su kansu su sa kishi, su ɗaukaka darajar Hausa da musulunci, saboda ita sana'a dambe sana'a ce wadda Hausawa suka gada tun iyaye da kakanni, musamman arewa.
Gaskiya ne.
Suke yin ta har wani yare ya gani ya yi sha'awa ya shiga.
Kana ji na, Malam Haruna yake?
Ahmed Haruna.
Malam Ahmed Haruna, saboda lokaci na ce ka tafi kai tsaye kan program ɗin da muke yi a kai na cewa wace gudunmawa za ka bayar tsakanin wani abin da yake faruwa. Na'am.
Kamar su sa'ada su masu su kwambare ba.
Na'am.
Magana kan su ne ko?
Eh, kai magana kai tsaye, wace shawara ce taka za ka bayar mai kyau wacce za a iya ɗauka ya amfani da ita?
To, shawarar da zan ba su a nan, tun zama in samu damar ba da wannan shawarar, saboda idan wannan ya ɗauko ɗan dambe kawo gidan shi, wannan zai biyo ya zo ya ɗauke shi ba tare da ya sani ba ko za ya. Ba abin da nake so in faɗi dama a nan, su taimaka su sa kishin wannan.
To matsalar network dai ya gudu daga gurin Ahmad Haruna wanda kuke kallo. Saboda haka muna dai tare da al'umma wanda suke ta ƙoƙarin samun mu a wannan waya. Saboda haka yanzu ne muna da saura kusan minti 20 wanda za mu karkare wannan program, wanda dama awa ɗaya muka ce za mu ɗauka, kuma mun tafi yanzu 11 da minti 40 wanda muke kan wannan program. Da yawa wasu sai yanzu ne suke gani, suke kuma ƙara bibiyowa, suke kiran waya a cikin wannan gidan TV. Saboda haka dai ku ci gaba da bibiyan mu. Lambar dai da ake kira ita ce 081 45 39 63 33, kamar yadda kuka saba a baya kuke kira duk wani shiri da zamu yi a cikin wannan gidan TV. Wannan shiri mun shirya shi ne dama saboda wato su masu kallo wanda suke nesa, wanda su ma mun san cewa suna da alaki a cikin wannan fage na kallon wasan damben gargajiya, tunda su ma suna nesa, zaka ga mutum ya ɓata lokacinsa, ya ɓata datarsa, da koda yaushe yana saurara yana bibiyar mu. Kuma muna yawan jin ƙorafe-ƙorafensu wanda suke cewa su ma suna so su samu dama da za su ringa ba da shawarwari akan harkar wasan damben gargajiya a Najeriya. To wannan Muka ga ya dace da cewar mu samu lokaci su ma mu dinga ba su dama wanda za su dinga kira su ma suna ba da nasu gudunmawa wanda za su bayar a cikin wannan gidan TV in Allah ya so yarda. Kuna dai tare da mu kuma to ga wata waya nan ita ma ta shigo. Salamu alaikum.
Amma ba Kano yake.
To muna tare da waye kai tsaye?
Musa Abubakar daga Kebbi, Najeriya.
Malam Musa Abubakar daga jihar Kebbi. To muna kana tare da mu a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano. Malam Musa, wace shawara ce za ka bayar wanda akan abin da yake faruwa tsakanin ƙungiyoyi na supporter na ƙasa da kuma masu gidajen damben Najeriya?
Eh, ni ina ba ɗan shawara ya yi haƙuri, duk abin da ya gani mai wucewa ne ya yi haƙuri, ai shi babba ne kuma shi ya kawo dambe, shi muka sani wanda ya kawo dambe, dambe ya zama daraja. Shi muka sani ya ɗauki dambe sana'a kuma ya ɗauki dambe daraja kuma ya inganta shi kuma ya ɗauka shi. Da haka ya haƙuri, dole mai karu karun gehe dole a gaji a dawo gare shi don shi ne cikin gaskiya.
Baka ba wata shawara wacce za ka ba da wacce za muke so a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ga baki ɗaya?
Eh to in sun ai ta kai ta rayuwar duniya sai hankali, in sun yarda da ya sun ja maɗaurin ki ɗaya, ai shi ba shi ya karar su ba, sun kai kara kai. Da haka shi ya ci gaba da haƙuri da jama'a ya ga shi mai jama'a ne.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Eh.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To madalla.
To shikenan. Kun ji shi ma wani bawan Allah daga jihar Kebbi, shi ma wanda ya kirawo, shi ma ya faɗi wato ra'ayinsa da shawarwarinsa da abin da ya bayar. Kowa dai yana kira yana bayar da tasa gudunmawa wacce zai iya bayarwa wato a duniya akan wannan harkar wasan dambe, saboda shi ma yana da ra'ayinsa na kallon wannan wasa da yake, kuma muka ba shi dama shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa. Saboda haka dai muna dai tare da ku masu kallon mu, kar ku manta dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, wannan layi da za ku dinga kira shine 081 45 39 63 33, kuma ku dinga yi mana liking da sharing. In dai kuna mana liking da sharing, insha Allah rabi in za ku dinga yawan samun duka abubuwan da muke yi a koda yaushe. Kuna dai tare da wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube. Ita shawara aba ce mai daɗi wanda duka idan ka ɗauko ta ka ba da ka ce ga yadda ya kamata a yi, in Allah so da kai ma za a duba ka, za a ga wani shawarar da ka bayar, ko ba ɗauka duka ba, in ka ba da guda biyar ko guda huɗu ko guda uku, za a zaɓo ta a ciki wacce kai ma za ta yi amfani in Allah ya so yadda. Saboda haka dai ku dinga ci gaba da ganin abubuwan da yake faruwa a faɗin duniya. Kuma shi duk wanda ya ce gyara kayanka bai ce zo mu raba ba, bai ce sauke mu raba ba. Saboda duk mutumin da yake kallon ra'ayin abin da kake yi har ya kawo maka ra'ayinsa na cewa yana bibiye da kai ko da yaushe, kuma yake cewa wane na ga abu kaza da kake yi, ko da Allah ya kamata ka gyara kaza. Kamar yadda muke gaya muku a baya, mu kanmu wanda mabiyanmu suke bin mu, muna ƙara cewa duk wanda ya ga abin da muke yi wanda yake na cewa ya ga ba daidai ba, wanda zai iya kiran mu da Allah ko ta waya ko ta comment sai ba mu shawara. In ma kira mu kai direct, dama ga lambobin wayan mu nan akai. Wane mun ga kaza da kake yi, to muna so ka ƙara kaza ko ka rage kaza ko ka yi kaza, shi ya fi daɗi. Kuma hakan yana da kyau, mu ma muna bin ra'ayoyinku saboda da ku muke takama, ku masu kallon mu, kuma muna ɗaukar abubuwa da tambayoyinku da kuma shawarwarinku duka muna bi muna amfani da su. Dan da yawa za ka gani akwai wani bawan Allah ma wanda ya shi kansa ya taɓa kira na, in ba zan manta ba, ya ji ina ta kiran wasu bayan Allah, kamar kawo muku misali, za ka ji wani zubin ko da ina commentary ina akwai wane da wane da wane da wane, sai yake ce min wane wane wannan sunan da kake kira da Allah shi. To ga wata waya nan ta katse maganar, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To muna tare da waye kai tsaye?
Kai tsaye kuna tare da Akarami ya wuri, ko kuma in ce ma daga nan jihar Kebbi.
To daga nan jihar Kebbi, to ma Akarami kace ko?
Eh, Ahmadu Akarami mai kwamfuta ko kuma mai caji.
To Malam Ahmadu Akarami, muna tare da kai kai tsaye a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube. Malam Ahmadu Akarami, me shawarar ka wacce za ka bayar akan ɓangaren wannan harkar wasan dambe na gargajiya tsakanin ɓangaren supporters na ƙasa da kuma Masu gidajen dambe, me shawararka?
Da farko ina wa kowa fatan alkhairi, ina wa kowa barka da wannan rana mai albarka.
Na'am.
Abu na biyu, mu supporters gaskiya na ko ina muna da matsaloli da dama.
Na'am.
Wanda idan mun ka duba yau, Ɗanliti ya wuce jagora gidan dambe, an akwai shugaban ƙasa haka ya dace a ce an bashi.
Na'am.
Don haka Ɗanliti ya kawo ci gaba mai yawa a wannan harka ta dambe. Akwai matasanmu da dama waɗanda da sun ɗauki dambe kamar harka ce ta lalaci, amma yanzu daga baya kowa ya san dambe sana'a ce wadda za a rufa ma juna asiri, mutum zai taimaki kanshi kuma ya taimaki iyayen shi.
Na'am.
Kuma babu wanda ya kawo wannan abun Musabahu Kano, na ce Musabahu Ɗanliti shine ya ƙara asasa wannan abin tare da goyon bayan ku ku 'yan midiya da kuke yaɗawa duniya har ta ɗauki abin da muhimmanci.
Na'am.
Don haka ina kira ga dukkanin supporters na a tsaya a duba a wa Ɗanliti adalci bisa ga waɗansu ƙananan maganganun da suke waɗi waɗanda ba su fahimci menene abin da yake nufi zuwa ga al'umma ba.
Kamar me kenan?
Kamar irin waɗansu na ganin cewar ya kwashi 'yan dambe ko kuma a ya kume da komi jihar Kano. Dole ne, saboda Kano yanzu ga maganar gaskiya ita ce uwa, ita ce uba ga harka ta dambe. Ko ba gaskiya ba, munan Kebbi da Sokoto mun yi suna ga dambe, amma a halin da muke ciki na yanzu dan dambe in yana sayan suna dole dole sai ya zo jihar Kano, saboda muna ganin irin ƙoƙarin da ku 'yan midiya kuke yi da irin jajircewar da shi ma ɗan Liti yake yi, yana iya jama ɗan dambe ko wani irin abu saboda ni ya kai ga matsayin da yake so. To kaga irin wannan mutum kullum ya dace a ce mutum ne wanda ake ƙara ƙarfafa ma gwiwa, ba wai a dawo ana zage-zage ko kuma ana yin wani abu ba wanda za a sare shi.
To Akwai wata magana da ka faɗa wadda ka ce bayan duba da cewa kai kana jihar Kebbi ai ko?
Ko ba gaskiya ba. Ni ina jihar Kebbi kuma ina goyon bayan.
Bayan Ana ganin jihar Kebbi kamar ku 'yan gado ne, wanda ku wannan wasa ya ɗauko shi ma asali daga jihar Kebbi, kuma sai mun ji kai ma kanka da kanka wai ka tattaro ka ce kamar jihar Kano ita ce. To ba ka ganin cewa ita jihar Kebbin ita ce kamar a ce tushen wasan ita ma da Sokoto da jihar Kebbi?
Eh, ka san ai kana iya asasa abu a ce kai ne tushen shi, amma daga baya kuma idan Allah ya sa abin ya samu ci gaba sai a yi ka inganta abin kuma a yi ka gyara abin, dole kai ma ka bi bayan wannan abin. Suna mu ne gaba, amma maganar gaskiya yanzu duk faɗin duniya duk inda kake dole ka tsara wa jihar Kano game ga dambe. Ko ba gaskiya ba?
To mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Musbahu, barka da wannan lokaci.
To muna tare da waye kai tsaye?
To kuna tare da Alhaji Balarabe Jimnet Yes.
To Alhaji Balarabe, mu ne ma fatan alkhairi da shigowa cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano kamar yadda muke gudanar da wannan program. Haji Balarabe, me shawarar ka ɓangaren harkar wasan damben gargajiya, musamman ɓangaren ƙungiyoyin dambe da kuma supporters na ƙasa, wace shawara za ka bayar don a haɗa tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya a tafi tare?
To alhamdulillah, wannan al'amari abu ne mai faɗi gaskiya. Inda har ana so wannan hidima ta ci gaba, dole sai an cire son zuciya.
Na'am. Alo? Salamu alaikum. To, Haji Balarabe dai ta gintse. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, muna tare da waye kai tsaye?
Da an wa lafiya.
Lafiya kalau, muna tare da waye kai tsaye?
Da Allah ina son wani kai kamar taimako da Allah.
Na'am, cane muna yanzu ka kirawo, muna program ne a gidan TV na Musbahu Kano.
Da Allah, to ina jina ko?
Eh.
Ina son lambar Mai Takwasara dan Allah.
To idan an samu insha Allah rabi sai a baka.
Saboda Allah.
Assalamu alaikum.
Musuwa.
Na'am, muna tare da waye kai tsaye?
Don Allah. Dole na da yar wage da
Yanzu ka kirawo muna program ne wanda mutane muke so su ba da shawarwarinsu. Ka kirawo muna program kai tsaye yanzu haka. Yauwa, idan ba wannan program din ne yasa ka kirawo ba, to ka bari nan daga baya sai ka samu ka kirawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Layin nawa ne ya tsinke?
A to ko Alhaji Balarabe ne ya dawo?
Alhaji Balarabe ne.
To Alhaji Balarabe, muna tare da kai.
To alhamdulillah, abin da nake son faɗa, ina son in tsokaci ne akan bangarori gwara biyu, watan ƙungiya da kuma su shugabannin wannan supporters.
Na'am.
So a hakikanin gaskiya, inda har ana so wannan hidima ta ci gaba, sai an cire son zuciya.
Na'am.
Kungiya, supporters su daina shiga hidimar ƙungiya.
Na'am.
Ko a sa matsayinsa. Saboda gaskiya ƙungiya suna ƙoƙari, ƙoƙarin da suke supporters ba sa
Eh.
dan wa ya yi suna duniya ta san shi. Kungiya ita ce ke mafari, saboda ita ce ke da dan wasa har ya kai wani mataki, har su supporters su ga suna son shi.
Na'am.
Suna ra'ayin shi.
Na'am.
So kaga su ƙungiya ya kamata a ce suna da iko akan ba.
Na'am.
Saboda shi yau
Na'am. Alhaji Balarabe. Salamu alaikum. Alo. To, network dai Alhaji Balarabe ya hana shi ya bayani. Haji Balarabe. Haji Balarabe. To. Haji Balarabe, kana tare da mu? Haji Balarabe. To, Haji Balarabe dai network ya hana Haji Balarabe aiki kamar yadda kuke kallo. To masu kallon mu dai, kun ji yadda mutane daban-daban suke ba da shawarwari, wanda duka duka yanzu saura minti 7 mu gintse wannan shiri wanda muke gabatarwa sakamakon. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To fa network ya fara aiki shi ma, kamar yadda ake aiki shi ma network ya fara aiki. Salamu alaikum. To muna tare da waye kai tsaye? Alo? Muna tare da waye kai tsaye? To shi ma wannan dai mun rasa wannan network nasa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To network ɗin ne da yake ta bada matsala, wasu suna ta ƙoƙarin su kirawo don su samu wannan cikakken shiri yadda ya kamata. To yanzu dai lokaci yana tafiya, saura minti 6, muna ƙara gaya muku masu bibiyan mu. Daga minti 6 yayi mun samu awa 1 kenan. Salamu alaikum. Eh, muna tare da waye kai tsaye? Abul kai Rabiu, ka shigo yanzu ana program, muna tare da kai a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano. Alo. To shi ma Abul Fatahi, Abul shi ma wato network din yayi tsiya ya kuma guduwa. To ga su dai mutane da yawa suna ta nema, network din yana ba da matsala kamar yadda kuka sani. Saura minti 6 dai in Allah da makarkare wannan shiri kamar yadda muka ɗau alƙawarin cewa awa 1 zamu. Salamu alaikum.
A uga, barka dai.
Muna tare da waye kai tsaye?
Muna tare da wani Yasir ne nan dan Fulto. Da Allah lamba na samu muke so.
Wannan muna program ne yanzu haka ka kirawo kai tsaye, wanda mutane suke kirawo waya muke tambaye su shawarwari. In ba wannan issue din ne ka haka ba, to ka bari daga baya ka kirawo.
To.
To masu kallo da sauraron mu dai, yanzu haka saura minti 5 kamar yadda kuke sani muke ba ku wannan dama wacce kuke kirawo wayoyi daga gurare daban-daban. Saboda haka in Allah ya so yarda, a lokaci-lokaci za mu dinga ba ku wannan dama in Allah da kuna kirawo waya a koda yaushe. Idan lokaci ya yi inda wani abu shi ma wanda za mu iya tattaunawa, kuma muna ƙara neman shawarorinku, don Allah da za mu ƙara ba ku lokaci mu kirawo ku mu ce muku to lokaci ga in Allah so da za a ƙara zama, za a ƙara zama wanda za ku iya kirawo waya insha Allah rabi wanda kuke tare da mu. Yanzu dai shirin yana tafiya, yanzu saura minti 4 wanda za mu karkare wannan shiri in Allah da kuma kuna dai tare da Musbahu Kano TV.
Wanda yake kawo muku wannan shirye-shirye a kodayaushe. Kun ji dai wanda suka bubugo waya daban-daban, wanda da yawa wasu suna ta ƙoƙarin ma kira, network ya yi tsiya saboda matsalar network. Amma in Allah ya so ya da wanda ma dai suka samu suka shigo sun shigo, wayanda kuma ba su samu shigowa ba su ma dai suna nan suna ta ƙoƙarin kira, don na ga yau an ɗan tashi da ɗan matsalar network kaɗan daga ciki. Kuma dai kar ku manta, kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi. To ga wata waya nan ta ƙara shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Musbahu Kano.
Alhaji Balarabe ne ya dawo, na son ɗau muryar.
Wallahi. Eh, hakika na sake mai lokaci.
Eh, Alhaji Balarabe, yau ne network ya hana ka yin magana ga baki ɗaya.
Wallahi na yi gangara, amma network ne hana ni magana. Wanda na ce ina da wani abu a zuciyata.
Na'am.
Na san fara ba samu lokaci ba sai yau, to ba yau kun ban fara da wakila zai iya fitowa masu.
Na'am.
To ka faɗa yana faɗa abin da ke raina, kuma faɗa abin da ya so akan waɗanda rashin ne.
To duk dai da haka, Alhaji Balarabe, muryarka tana rawa wanda. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, Malam Musbahu.
Eh, muna tare da waye kai tsaye?
Kana tare da Adam da kana unguwar Na'ibawa.
To Malam Ahmad daga nan unguwar Na'ibawa, kana tare da gidan TV na Musbahu Kano. Kai tsaye, me shawararka akan abin da muka ce za mu tattauna akan tsakanin masu gidajen dambe da ƙungiyoyin sufota na ƙasa? Wanda shawara ce za ka bayar inda za a tafi kai tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya?
To da farko dai Malam Musbahu, shawarar da zan ba su, ina fatan muna addu'a yanda muke ganin suke wannan abubuwan rigima, muna fatan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshe.
Amin, amin.
Kuma Ubangiji Allah ya sa yadda ku nan Allah ta yi ku lafiya. Shawara ta da zan ba su, su tsaya su haɗa kansu. Don saboda yanzu wasan dambe ya kai wani abu wanda duk duniya ana kallon sa. Da ni ba na kallon dambe, ra'ayin kallon balle da ni.
Na'am.
Amma saboda yanayin yadda na ga ɗan tana jajircewa, yasa nake fatan Allah ya so ya yarda dambe, in Allah ya so ya yarda wata rana su haɗa kansu. Kuma wannan shine gudunmawar mu. Kuma ina yi wa ɗan ban ɗan Liti fatan alkhairi, ina fatan in abin da ya sako kai Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah ya sa su gane wasan gargajiya wasa ne tun iyaye da kakanni, kuma ba haka muka iyayen mu suna yi ba. Muna fatan za su dore da yanda iyayen mu suka ga suna yi. Duk wani cigaba da aka ga wani mai gidan dambe na samu, wani baya samu, daga Allah ne. Idan suka tsaya suka koma baya, duk ba haka ake ba. Wasan dambe wasa ne na zumunci, saboda mu yara idan muka ga ana irin wannan abin yana sa mu ji ba ma jin daɗi. Amma muna fata da addu'a in Allah ya so ya da wata rana wasan dambe za a samu haɗin kai tsakanin ko ina da ina. Ina muku fatan alkhairi, ina mun bashi ɗan Liti uba jagora a wannan tafiya. Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya kare shi. Allah Ubangiji ya kare shi, Allah ya wannan gidan TV da albarka.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Da mu ma kanmu wannan addu'a da kai mana a cikin wannan gidan TV, mu ne ma fatan alkhairi insha Allah rabi, mun gode. To masu kallon mu dai, a lokaci yana ƙara hararan mu, dan yanzu saura minti 1 ya rage. Ba mu sani ba ko za mu samu dama, lokaci yana ta abin da muna ta shirye-shiryen haɗa kayanmu, wanda a cikin wannan minti 1 wanda ba mu sani ba ko za mu samu wani zai ƙara shigowa ko kuma daga wannan bawan Allah za mu rufe wannan shiri. To in Allah ya so yarda, sai dai mu ce muku mu haɗu a shiri na gaba. Saboda haka kuma wani abu ya yi kyau sosai da wannan shawarwari da al'umma suka bayar a cikin wannan gidan TV mai albarka na Musbahu Kano. Kuma in Allah ya so da irin wannan yana nan za mu dinga kawo muku lokaci-lokaci, wanda in za mu yi wannan program inda mutane za su dinga shigowa suna ba da wato tasu gudunmawa. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, tunda lokaci ya yi. Zan na ga cewa lokaci yana hararen mu, ana ɗaga mana hannu, lokaci ya riga ya cika. Saboda haka kamar yadda na sani, ka manta muka ce muku muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin batir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma. Saboda haka ku huta lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode da bibiyan mu da kuke a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube. Allah saka da alkhairi.